Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Matasan nan da ake zargi da garkuwa da kuma hallaka wani ƙanƙanin yaro a nan Kano sun gurfana gaban kotu. Jaruma Mansura Isa ta ce bidiyon da ta fitar a shafinta wanda ya yamutsa hazo, ta yi ne domin a taru a gyara, ba da wata manufa ba. Al'umma na ci gaba da yaba wa gwamnatin jihar Kano bisa rattaba hannu kan dokar nan ta gwajin jini ga amarya da ango kafin aure. Za ku ji yadda cin wani gurɓataccen abinci ya yi sanadiyyar mutuwar wani mutum tare da jikkatar wasu. Waɗannan da ma wasu ƙarin labaran na nan tafe idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Bayan taron manema labarai da gwamnatin Kano ta yi kan wata badakala da ta faru kan wani faifan bidiyo da jarumar masana'antar Kannywood ɗin nan Mansura Isa ta saki a shafinta na sada zumunta, na zargin wata makarantar gwamnati da yaran makarantar da ake zargi sun haɗa wata ƙungiya suna aikata ba daidai ba. Yanzu haka dai wannan batu shine yake ta yamutsa hazo a tsakanin al'umma, musamman waɗanda suke amfani da social media. Tun bayan fitar wancan rahoto daga gwamnatin Kano na taron manema labarai da ma'aikatar ilimi ta yi, Mansurar ta kafe cewa wannan batu fa akwai shi kuma tana nan kan bakanta, babu gudu ba ja da baya, babu zancen a zo a ce ta janye magana. Wannan lamari dai ya sanya shakku a zukatan al'umma ganin yadda Mansurar ta dage kan batun a wata hira da ta yi da Freedom Radio, inda ta ce ko batun gwaji da hukumomi suka ce an yi wa yarinyar har yanzu bata ga sakamakon da idonta ba.
Ina aikin NGO, ina ganin abubuwa da ya kamata in jawo hankalin gwamnati domin a yi sauri a daƙile ko a gyara. Kuna gani ni abin da aka yi min yanzu, nan gaba zan ga wani abu da zan kawo in kirawo in ce a zo a gyara? Ke da ni aka je asibiti aka shigar da yaran nan ɗaya bayan ɗaya, wallahi an hana ni shiga. Aka gama binciken yaran aka fito da su, likita ya rubuta result, wallahi wallahi ban ga result ɗin na da idona ba. Amma ban san ko wannan ofishin za su iya saka result ɗin wa duniya su gani ba.
Ta kuma ce ita fa ba faɗa take ko da hukumar Hisba da gwamnati ba, kazalika ba ta yi don wata manufa ba, ta yi hakan ne domin iyaye su ƙara sanya idanu kan sanin me yaransu ke ciki, domin a tare a gyara baki ɗaya.
Ina son taimakawa iyaye masu sakaici da 'ya'yansu ne. Ina so in nuna iyaye ne cewa su dinga kula da 'ya'yansu. In za ku yi wa 'ya'yanku wanka, ku duba su, in suka dawo daga makaranta ku tambaye su. Wallahi wallahi abin da ya sa na yi bidiyo ɗin nan kenan. Wallahi ban yi da wata manufa ko ina tunanin ma ko za a neme ni ko wani abu ba.
Tuni dai ma'abota shafukan sada zumunta ke ci gaba da tofa albarkacin bakunan su kan wannan turka-turka. To da fatan Allah ya gyara mana gaba ɗaya, amin. A Litinin ɗin nan ne gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya rattaba hannu kan dokar nan ta gwajin jini ga amarya da ango kafin aure. Gwamnan Kanan ya sanya hannu kan dokar ne da ta wajabta yin gwaje-gwajen lafiya ga duk masu yin niyyar aure a faɗin jihar nan. Wannan doka na nufin cewa daga yanzu babu wani aure da za a ɗaura a faɗin jihar nan har sai an gabatar da takardar sakamakon gwajin ƙwayoyin halittar gado da ta cutar hanta da ta ƙwaƙwalwa da kuma cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Ko yaya al'umma suka kalli wannan doka? Ga ra'ayoyin wasu mutane a nan Kano.
Gwaji dai ai abu ne wanda ake tantama ko? To duk wanda yake tantama akan haka kin ga bai da gaskiya. Dan haka ni duk wanda zai bani a shirye nake da gwaji.
Wannan abu da aka yi ni ma na goyi da ba, kuma ni ma kuma na ji daɗin wannan shawarwarin da wannan hukuma ta riga ta amince. Kuma yin wannan gwajin gaskiya abu ne wanda yake da kyau, yake da fa'idar gaskiya.
Zamani kuma ya zo da shi daman gaskiya a musulunce ma ana so dai kafin a aure ka sanya yanayin jininka yake, ko kana da cuta ne ko baka da cuta.
Wannan doka dai za ta fara aiki ne, in ji gwamna, daga ranar 13 ga watan Mayun nan da muke ciki. Da fatan angwaye da amare za a kiyaye. To daga kotun majistare mai lamba 4 da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi, ƙarƙashin jagorancin Rakiya Lami, kotun ce ta aike da matasan nan da ake zargi da garkuwa da wani yaro Daga ƙarshe kuma suka hallaka shi tare da jefa shi cikin sokawe. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da wasu labaran daga kotu.
Waɗannan matasa dai, wato Musa Usman da kuma Abdullahi Usman, sun gurfana a gaban kotun da ɗauke da takardar tuhume-tuhume haɗin baki domin aikata laifi da ɓoye gaskiya da garkuwa da kuma kisan kai. Jami'in kotun Aminu Kurawa ya karanto musu, duk da kotun bata da hurumi, amma sun musanta. Kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 5 ga watan 6 na wannan shekarar domin sake gabatar da su. Ana da zargin su da yin garkuwa da marigayi, wato Abdullahi Sani Hotoron Fulani, da ƙarshe ake zargin sun hallaka shi sun kuma jefa shi cikin masai ta zamani. A wani labarin kuma, da kotun shari'a musulunci ta kwana huɗu da ke zamanta a PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, 'yan sanda ne su gurfanar da Aminu Makama bisa kunshin tuhumar mu'amala da miyagun ƙwayoyi. Bayan karanto masa, ya amsa laifinsa nan take, inda mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya roƙi kotu ta yi masa hukunci nan take. Kotu kuma ta amince ta yanke masa hukuncin ɗaurin wata 6 babu zaɓin tara. Tun da fari dai 'yan sandan Dakata ne suka kama shi da miyagun ƙwayoyi a kasuwar Dakata, kuma ƙwayoyin da suke sanya maye. Daga bisani kuma suka gurfanar da shi a gaban wannan kotu. Kotu kuma ta yanke masa wannan hukunci.
To a gaida Baka Noma. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Barkanmu da dawowa. To yayin da ake tsaka da kuncin rayuwa da ya danganci tsadar abinci da na man fetur da kuma cire tallafi da gwamnati take yi a fannoni da dama na more rayuwa. Kwatsam sai ga wata sanarwa daga babban bankin ƙasa CBN, wanda ya baiwa bankunan ƙasar nan umarni da su fara cire kaso na 0.5% a duk lokacin da aka tura kuɗi ta asusun banki a matsayin kuɗaɗen tabbatar da tsaro ta intanet. Babban bankin ya ce za a fara aiwatar da wannan tsari ne nan da makonni 2 masu zuwa. A cewar bankin CBN, za a cire kuɗin ne domin tara harajin tsaron intanet sakamakon amincewar da dokar yaƙi da laifukan intanet ta 2024 da aka yi wa gyaran fuska. Al'umma dai na ganin wannan sabon tsari ba komai ba ne face a ƙara musgunawa talaka. To kan wannan batu ne muka tuntuɓi wani masanin harkokin kuɗi, wato Ado Muhammad Abubakar, wanda ya fashin baƙi kan wannan sabon salo na CBN.
Shi wannan ɗin ya samo asali ne daga wata doka da Majalisar Ƙasa ta sa wa hannu. Wannan abin idan ya fara aiki, a taƙaice yana nufin cewa duk wata transfer da ka yi tsakanin banki da banki, to za a caje ka kashi 0.5 na wannan kuɗin. Akwai abubuwa da aka cire wannan daga kansu wanda su ba za a caje su ba. Sun haɗa da idan ka yi transfer daga account ɗinka wanda duka account ɗinka ne na wasu bankuna, da karɓar bashi da biyan bashi, sannan da biyan albashi.
Wannan lamari dai na ci gaba da ta'azzara, inda a lokaci ƙanƙani aka cire wasu tallafe-tallafe da talaka yake jin daɗin su, wanda a rashin su aka shiga mawuyacin halin da ake ciki. Wanda a yanzu haka har ta kawo wahalar man fetur da tsadarsa ya sa zumunci ya fara nisa, inda al'umma suka fara nisa da ziyartar gidajen 'yan uwa da abokanan arziki, kamar yadda za ku ji a rahoton da Azima Sani Haruna ta haɗa.
Duba da halin da al'umma ke ciki na ƙuncin rayuwa na kuma tsadar man fetur da tsadar sufuri da yanayin matsin rayuwa ya tilasta musu dakatar da kaiwa ziyara gidajen 'yan uwa da abokanayen arziki kamar yadda suka saba a lokacin baya.
Ta ragu, domin in ba wacce ta zama dole bace ba, a yanzu dai gaskiyar magana ni ma kusan na sauke ta saboda yanayin transfer da wanne zaka ji da fama da ko na gida ko kuma da transfer.
A dama magana ziyara yanzu ai sai dai kai ta waya, amma za ka tafi dai kai rabi a kafa rabi a abin hawa.
Unguwa mutum yana son ya je da yake ba da 50, yanzu sai dai ka ba da wani 150 ma, ba ma 100 ba. Zumunci yanzu sai dai addu'a kuma.
A ɓangaren malamai kuwa, Malam Shehu Ɗahiru Fage kiraye ga al'umma kan su koma ga Allah, su yawaita istighfari da kuma gyara halayenmu da kuma roƙon Allah ya kawo mana sauƙi.
Mu koma zuwa ga Allah ta hanyar yawaita istighfari da kuma gyara halayenmu da kuma neman taimakon Allah ya kawo mana sauƙi a ciki. Lokaci guda kuma shugabanni su ji tsoron Allah, domin wannan halin da talaka yake ciki Allah subhanahu ta'ala zai tambaye su kuma za su yi bayani a kai. Talakawa ga baki ɗaya kan koma ga Allah shine mafita.
Malamin ya kuma kira ga shugabanni da su ji tsoron Allah domin wannan hali da al'umma ke ciki Allah zai tambaye su.
A gaida Azima. Yanzu kuma za mu shiga garin Zakirai da ke ƙaramar hukumar Gabasawa a nan Kano, inda wasu daga cikin 'yan kasuwar garin suka koka kan yadda aka yi rabon wasu rumfuna a kasuwar ta Zakirai bayan da aka yi gobara. Waɗannan mutane dai sun ce a wajen rabon rumfunan an yi ungulu da kan zabo da ma zargin danniya. Ɗaya daga cikin masu wannan ƙorafi mai suna Abdulrahman Salisu Abba Zakirai ya ce ya zargi kwamitin rabon da bayar da rumfunan mahaifinsu ga wasu.
Akwai rumfa ta mahaifina. Mahaifin yana amfani da rumfa, Allah ya kawo kaddara da kayansa a ciki aka yi gobara suka ƙone. Gwamnatin da ta sauka ta gyara rumfuna, Allah bai bata ikon rabawa ba, sai da gwamnatin mai ci a yanzu ta hau ta naɗa kwamiti suka yi rabansu yadda suka ga dama. Abin da nake da buƙata mu aji kokenmu.
Kan wannan batu ne filin Inda Ranka ya tuntuɓi shugaban kwamitin bayar da rumfunan ta wayar tarho, amma ba mu dace ba, amma za mu ci gaba da bibiya. To har yanzu dai muna wannan gari inda wata baiwar Allah ta shigo filin Inda Ranka cikin halin damuwa tare da kokawa kan yadda aka karɓe musu gonakinsu na gado da zimmar gina makarantar ƙwallon ƙafa da Sanata Barau Jibrin ya yi. Wannan mata mai suna Aisha Zakirai ta ce sun bi hakkinsu har kotu sun je da wanda aka ɗora wa alhakin biyan su haƙƙoƙin nasu mai suna Bala, amma shiru kake ji kamar malam ya ci shirwa. A don haka ne ma ta shigo filin Inda Ranka domin ta idar da saƙonta zuwa ga sanata da ya dubi Allah ya tuntuɓi waɗanda ya ɗora kan bibiyar haƙƙoƙin nasu.
Siyan wajen an kai shekara 2, kullum in muka nemi kuɗin mu sai su ce shi ne bai ba da kuɗi ba. Tun kan ai zaɓe aka yi zaɓe suka ce ya ce ai mai haƙuri ya ci sanata. Kullum in mun je da abin da za su ce, tun muna zuwa gun shi shi Bala, yau ya ce mana wannan, gobe ya ce mana. Yanzu ina kira ga mai girma sanata, dan Allah dan Annabi ya taimaka mana, marayu ne mu, ya dubi maraicin mu da ya taimaka ya ba mu kuɗin nan.
To wannan kenan. A ci gaba da tallafawa al'umma da masu hannu da shuni kan yi da ruwan sha a unguwannin da ake fama da matsalar ruwan famfo. Wani bawan Allah Nura Sani wanda aka fi sani da Nurbat Global ya sauke motocin ruwa har guda biyu ga al'ummar unguwar Dakata da ke ƙaramar hukumar Nasarawa domin sauƙaƙa musu wahalar ruwa, har ma kuma al'ummar wannan yanki suka ce san barka.
Unguwa ce wacce muke fama da matsalar ruwa, kuma alhamdulillah mun ji daɗin wannan ruwa da aka kawo mana. Allah kuma ya sa a ci gaba da kawo mana shi lokaci zuwa lokaci.
In haka ake mana, muna shan ruwa, ba mu da wahalar shan ruwa. Mun gode, mun gode, madalla, Allah saka da alheri.
Alhamdulillahi, yanda suka ba mu suka shayar da mu, su ma Allah ya shayar da su na alkausara. Alhamdulillahi, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Da fatan Allah ya sa a mizani, amin. Can kuwa daga ƙasar Saudiyya, ma'aikatar lafiyar ƙasar ce ta fitar da sanarwar wani mutum ɗaya wanda ya gamu da ajalinsa bayan cin wani gurɓataccen abinci, da kuma jikkatar wasu mutane 75 waɗanda tuni aka garzaya da su asibiti. Ga Zinnira Garba Baban Ladi da ci gaban labarin.
Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Saudiyya ta fitar da sanarwar wani mutum da ya gamu da ajalinsa yayin da wasu su 75 kuma aka kai su asibiti bayan cin wani abinci da ake zargin gurɓatacce ne a Riyadh da ke babban birnin ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewa mutanen sun ci wata waina ne daga wani babban kanti da ke Riyadh. Kawo yanzu ma'aikatar ta bayyana cewa 'yan ƙasar Saudiyya su 69 ne abin ya shafa, sai kuma wasu baƙi guda shida waɗanda ba 'yan asalin ƙasar ba ne. Dukkaninsu suna karɓar magani sakamakon cin abincin da ake zargin akwai ƙwayoyin cuta a ciki. An ce aƙalla mutane 43 ne daga cikin waɗanda suka ci abincin suka samu sauƙi, kuma har an sallame su daga asibiti yayin da wasu suke jinya a halin yanzu. A halin yanzu dai akwai mutane 20 da ke cikin mawuyacin hali a sashen kulawa ta musamman a asibitin ƙasar sakamakon gubar da suka ci.
To a gaida Zinnira, yanzu kuma za mu je fanninmu na neman taimako, inda muka fara da takardar wata ɗaliba wadda ta kammala makarantarta ta koyon aikin jinya, kuma za su yi abin da ake cewa induction da za ta biya naira 45,000, amma kuma ba ta da halin waɗannan kuɗaɗe. Suka ce zuwa ranar Juma'a za a rufe, kuma in har aka rufe to sai dai ta je Abuja domin ta karɓi lasisinta na kammala makaranta. Sai kuma takardar wata baiwar Allah wadda ta ƙone a ilahirin jikinta, har ma mahukunta asibitin Murtala suka rubuto mata naira 20,000 domin ta sayi magani. Ita ma ta ce ba ta da halin waɗannan kuɗaɗe. To da fatan al'umma za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Kafin mu yi sallama muna kiran Khalid Jibril mai neman naira 75,000 da kuma Awaisu Alasan wanda yake neman naira 139,000 da za a yi masa aiki a asibitin Makka. Idan sun ji sai su zo gobe da misalin ƙarfe 2. Bawan Allah nan Da ya saba share musu hawaye a wannan karan ma ya biya musu. Da fatan Allah ya saka masa da alkhairi ya kuma sanya a mizani, amin. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasiru Salisu Zango sai abokanan aiki, Amina Abdu Baka Noma da Zinira Garba Baban Ladi da Zainab Aminu Bakori, har ma da Yusuf Ali Abdallah da Bashir Sharfaɗi. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.